Jama'a mabota wannan shafi, assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci, kuma sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri Kasan Yancinka. Shiri ne da jaridar Nagartacciya da ke yada shirye-shirye da labarai a kafar sadarwa ta zamani ta ɗauki nauyin kawo muku a dukkan ranakun Asabar a kowane mako. Shirin da kan wayar da kan al'umma, musamman mata da su tafikar da rayuwarsu bisa doron doka tare da sanin 'yancinsu a dokar ƙasa, wanda za ku dinga jin mu da masana daban-daban a faɗin ƙasar nan, waɗanda suka haɗar da jami'an tsaro, ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam tare da lauyoyi da dai sauransu. Sunana Umar Abdullahi Zango, wanda nake riƙe da akalar shirin a halin yanzu. Kuma a wannan rana shirin namu yayi babban bako, inda za ku ji mu da shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Global Community for Human Rights Network, Ambassador Qaribiya Yalawan Kabara. To ambassador, shirin Kasan Yancinka yana maka barka da zuwa, kuma a yi wa masu sauraro sallama.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Kaka, a cikin shirin na Kasan Yancinka na mako na biyar da muke gudanarwa duk da kai a cikin wannan shiri. A wannan satin ma za mu so mu ji irin aikace-aikace da wannan ƙungiya ta Global Community for Human Rights Network ta gudanar.
Alhamdulillah, wannan ƙungiya ta yi aikace-aikace da yawa wa'anda a mafi yawanci dai ba zan iya tuna su ba, su da abin yana da yawa. Wanda ta yi aikace-aikace masu amfani sosai, kaɗan daga ciki akwai sulhunta a ma'aurata da kuma daidaita al'umma, sannan kuma akwai ɓangaren a cin zarafi, kamar na danna haƙƙi ko cin mutuncin yaro ko babba ko mace ko namiji, wanda muka samu a na kes ɗin wani yaro da ake zargin ya sace 200,000, wanda kuma ya daku, ko in ce aka ɗaure shi aka dinga dukansa bayan ɗaurin da aka mishi, wanda ya samu matsala a ƙafarsa da hannun shi. To wannan shine a mafi girma kes ɗin da muka yi a wannan sati, wanda kuma yanzu haka yana gaban 'yan sanda na CID kuma ana bincikawa.
To kamar shi wannan yaro da aka ɗaure hannunsa ya ji ciwo sosai, ya yi kamar kwana nawa a ɗaure?
To su dai sun ce kwanansa ɗaya a ɗaure, amma dai bisa alamun dai kamar ya ɗan jima. Ko da ma bai jima ba dai, bayan an masa wannan dukan ba kai shi asibiti dai kwana 7 a wannan yanayi.
Wannan wanda ya ɗaure yaro da ake kira ƙanin mahaifiyarsa ne, ya bayyana cewar ya ɗaure shi ne saboda ya sata mai naira 60,000, wanda shi kuma yaro sai ya yi magana akan cewa 200 ce. Wani irin kamar ƙoƙari kuka wajen gano cewa nawa ma yaron ya ɗauka?
Domin dai iya ƙoƙarinmu, domin shi dai yaro ya ce 200 ne, shi kuma ya ce 60,000 ne, amma ba wanda za su tabbatar da wannan yanayi sai binciken 'yan sanda. Wanda 'yan sanda suka bincika za su tabbatar da cewa 200 ne ko 60,000 ɗin ne, tunda aikinsu ne. Mu dai mun tura wa 'yan sanda kuma abin yana gabansu, kuma muna sa ido mu ga me bincike zai kama ko zai yi a kai.
Wasu daga cikin aikace-aikace na ita wannan ƙungiya akwai aikace-aikace na sulhunta zamantakewa na auratayya wanda ake kawo muku, musamman ƙorafe-ƙorafe da yake faruwa. Yaya kuke kallon wannan ƙorafe-ƙorafe da yake ta faruwa na auratayya? Me yake jawo matsalolin? Duba da yadda kuke aiki ba dare ba rana, duka dai akan waɗannan matsaloli.
To, na farko dai akwai zuciya da kuma yin aure ba don Allah ba, wata manufa kenan. Sannan na biyu kuma akwai san dukiya, san duniya kenan. Sannan na uku kuma akwai rashin tarbiyya da kuma waɗanda suke ganin kamar rashin ladabi. Sannan kuma akwai rashin ilimi. Duk waɗannan abubuwan suna janyo a rigingimun aure ko mace-macen aure da sauransu.
Baya ga wannan kuma ga matsaloli da yake ta faruwa a wannan jiha, musamman ɓangare na ƙwacen wayoyi na wayar salula, wanda za ka ga barayi suna bi dare, wani lokacin ma da rana, suna ta wannan aikace-aikace na sace-sace. Wannan irin kamar shawara hukumar Human Rights za ta ba gwamnati tare da jami'an tsaro wajen inganta aiki, musamman a wannan lokaci da ake ta wannan kwace-kwace?
To gaskiya dai shi wannan babban matsala ne, ya kamata gwamnati da kuma jami'an tsaro Da su zafafa akan wannan abun, su ba shi muhimmanci. So da ƙwacen wayan nan abin ya yi yawa, musamman a wannan ɗan tsakani an yi ƙwacen wayan sama da guda shida da na sani, kuma yaran sun fara zama fitinannu, domin da rana ma yi suke yi, kuma wannan yana kawo rasa rai da kuma rasa lafiya. Kuma kaga wayannan idan ba a ɗauka mataki mai tsanani, to ba a san kuma mai gobe za ta haifa ba. Ya kamata a ce gwamnati da kuma jami'an tsaro da su duba wannan hanya, su kuma zafafa, a haɗa kai da 'yan bijilanti, 'yan kwamiti na unguwa, wanda su ne suka san duk yaran da suke irin wannan, wanda zai wuya ga yaro ya zo ya yi irin wannan a ce ba a san shi ba ko ba a san daga ina yake ba. To in an samu wannan, in Allah zai samu sauƙin yanayi na wannan ta'addanci da ake yi, ko amfani da wuƙa wajen kashe mana mutane, ko kuma ƙwacen waya da sauransu.
Da ka ce ƙwacen waya, sai muka tuntuɓi kakakin rundunar 'yan sanda na jihar Kano, DSP Abdullahi Haruna Kiyawa, a cikin wannan shiri, inda ya faɗa mana wasu dabaru tare da ba da bayanai ko kuma lambobin waya da mutane za su kira a duk lokacin da aka yi musu wata barazana.
Sunana DSP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sandan jihar Kano.
To DSP Abdullahi Haruna Kiyawa, ga matsaloli da yake ta faruwa a wannan jiha na kwace-kwacen waya da ake gudanarwa, wanda wasu suke rasa rayukansu, wani kuma a ji mai rauni. Me za ka ce kakan?
To alhamdulillah, ba labari ne mai daɗi ba, ka wayi gari ka ji an ce wani abu ya faru har ta kai ga wani ya rasa kansa. Haka zalika ɗaya daga cikin laifukan da ake aikatawa a cikin ƙwaryar birni, ƙananan hukumomi guda takwas, shine wato abin da ya haɗa da wannan kwacin wayoyi. Rundunar sandan jihar Kano a ƙarƙashin jagorancin kwamishinanta CP Sama'ila Shu'aibu Dikko FSI ta ɗauki matakai da dama na ganin cewa ita kanta wannan ma wato matsala an yi maganin ta ma gaba ɗaya. Da farko, kwamishinan 'yan sanda ya tara duka dakarun 'yan sanda, baturan 'yan sanda da suke aiki a wannan jiha da kuma mataimakansa masu kula da gundumomi, wato area commanders kenan, ya ba su umarnin ba daga kafa, ba dare ba rana, ai ta bibiya lungu da sako, duk inda aka san ɓata gari suna wargi a bi su ana kamawa, sannan a yi binciken da ya kamata a gurfanar da su wato a gaban kotu, wanda kowane lokaci an sassa motoci a wurare daban-daban, wato motocin karta kwana, wanda ana kiran mu insha Allah za a gan mu daga ga nan hedikwata ma akwai motoci da dama da aka ajiye wanda suna zaune ne ma wato suna jiran a kira. To wani ya ɗaya daga cikin matakin da aka ɗauka, wato ci gaba da bibiyar lungu da sako inda ɓata gari suke zama, inda ake cewa black spot, ana kamo su. Sannan kuma an koma abin da ake cewa community policing, wato aiki tare da al'umma. Al'umma suna ba da gudunmawa sosai na ganin cewa duk inda suka ga wani motsi ko hanzari da bai sayar da shi ba, suna wato sanar da 'yan sanda. Bayan wannan, shugabannin mutane ɓangaren sai da waya, harkar waya ɗin nan, an zauna da duka shugabannin su wayan da suke kasuwanni ci na sai da sayarwa na waya, manyan kasuwanni irin su Farm Center, su Jawala da sauran ƙananan kasuwanni da suke jihar Kano, duka an zauna da su, an ilimantar da su akan abin da ya shafi tsaro, akan cewa harkar ta tsaro ba wai iya harka ce ta jami'an 'yan sanda da sauran gamayyar jami'an tsaro ba, harka ce ta al'umma gaba ɗaya. Kowa yana da wato rawar da zai taka na ganin cewa an tabbatar da zaman lafiya a wannan jiha mai albarka. Haka zalika sun gane wasu abubuwa da suke yi, sannan kuma sun ce a shirye suke su ba da gudunmawa. Bayan wannan kuma, yawancin makaman da suke amfani da shi wajen wato wannan ƙwace ko fashi ko kisan kai in suna kwatar wayar mutane, ba wai irin wuka ce karama da ake amfani da ita wajen yankan albasa ba ko kuma wacce ake yanka rago ko sa ba, a'a, wani makami ne kai kanka kana ganin sa kasan an yi shi ne dan a illata mutane. Kwamishina ya zauna da shugabannin masu kere-kere, sannan ya ja musu hankali da kunne akan cewa to duk ɗan daban da aka kama yana amfani da waɗannan makamai, to fa doka za ta yi aiki a kansa. Bayan wannan, an ja hankalinsu akan cewa siyarwa da irin waɗannan makaman laifi ne, ba daidai ba ne. Duk wanda kuma aka kama shi ce kai ka siyar masa, to ko shakka babu da za a gurfanar da shi a gaban kotu, kai ma za a kamo ka a yi bincike a yi abin da ya kamata. Haka zalika bayan wannan mataki na jan hankali da jan kunnen mutane na wannan abubuwan da suka faru, an ƙara ɗaukar matakai da dama wanda wasu ba sai wato na faɗe su a nan ba. Yawanci kafin su fita wannan operation sai sun tattara mutane, sannan bayan sun tattara mutane sun gama shaye-shayen su. To wannan mata sa aka bi ana kama duk wayannan dilolin ƙwaya wanda suke sai da ƙwaya a faɗin jihar Kano, wanda daga shekarar nan zuwa yanzu an kama dama, wasu ma da tirelolin ƙwayar.
Mutane 83, wasu mun mika su ga hannun NDLEA domin a wato gudanar da bincike a gurfanar da su a gaban kotu, wasu kuma masu ƙanana ƙanana mun yi bincike mun gurfanar da su a gaban kotu. To abin da muke nema a gurin al'umma shine kowa yana da rawar da zai taka, kowa ya taimaka na ganin an tabbatar da zaman lafiya. Abubuwan gaskiya suna raguwa sosai, suna raguwa sosai, kuma alhamdulillah Allah na ba mu nasara inda har an yi din muna kawa masu laifi.
To su waɗannan 'yan fashin waya ko in ce ɓarayin da suke ƙwace mutane waya, ta yaya mutane za su iya gane su saboda a kula?
Duk inda ga kuna zaune a wurare ko ga wasu bakin fuska, kana ganin askin kansu da kayan jikinsu ma da bakin zaga alamun yan shaye-shaye ne, ba mutanen banza ne ba, kana ganin alamun su. Abin da ya kamata a yi a kirawo lambobin mu a sanar da mu wanda muke bayarwa, wato kamar haka: 08032419754 da kuma 08123821575. Insha Allah in an neme mu za a same mu.
To baya ga wannan kuma, Ambasada Karibu, akwai matsaloli da yake ta faruwa wanda matakin da gwamnatin tarayya ta ɗauka na katse layukan sadarwa a wasu jihohi wanda ake fama da matsalolin tsaro. Sai gashi kuma al'umma a cikin waɗannan jihohi layukan nan da aka daɗe musu suna fuskantar barazana ta tsaro. Wani irin yunƙuri ƙungiyoyi na human rights suke akan wannan?
Gaskiya dai shi matsalar tsaro ya zagaye Najeriya, kuma ko ina akwai. Sannan kuma wannan yanke layuka ko katse layuka nan da aka yi abu ne mai kyau, matuƙar dai ba zai jima ba, so da dokar ƙasa ta ba kowa dama da yi abin da yake so, matuƙar bai taɓa mutuncin wani ba. Sannan kuma akwai wanda sana'a ce dai da wannan layin ne, kasuwanci ne, business ne, duk da wannan layuka ake amfani. Sannan kuma gwamnati ta ƙara zafafawa wajen a yi maganin wannan matsalar domin a buɗe musu layuka don 'yan uwa da abokan arziki su dinga jin irin yanayin da suke ciki a garurukansu. Sannan kuma rashin tsaro ya shafi ko ina ne, musamman dai a nan arewa wanda an kasa maganin shi, wanda gwamnati ya kamata ta ajiye komai a kawo ƙarshen wannan rashin tsaron, domin shi ne ke rikita ƙasa ko ya ɓata waje ko ya lalata jiha. Amma an ce babu wannan matsala, to al'umma wajen za su zauna cikin kwanciyar hankali da nutsuwa. A nan ne kuma dukkanin abin da za ka nema ko za ka yi kasuwanci ko aiki za yi cikin jin daɗi da murna.
Baya ga wannan kuma akwai ƙorafe-ƙorafe da al'ummar waɗannan yankuna suke faɗa, wanda suke cewa auna kamar suna samun matsala ta hanyoyin da sadarwa, musamman gurin da su isar da ƙorafe-ƙorafensu ko kuma wasu bayanai idan maharan da sun zo ga jami'an tsaro.
Ai kamar yadda na faɗa, muna dai roƙon gwamnati da wannan tare layukan da ta yi ba wai za a jima ba, ko da a sati a baya sau ɗaya ne, don al'umma su ɗan tattauna da 'yan uwansu, kuma sannan a dinga jin wani hali suke ciki, domin garin dai yana gabanmu kuma muna sa masa ido akan yanayin kashe-kashen da ake yi da kuma ta'addancin da ake yi da rashin tsaro da yake wannan ɗan ƙaramin gari. Da aka san samu a ce a duk sati akwai yadda za a yi a ba su dama ko da na kwana ɗaya ne.
A lokacin da muke gudanar da wannan shiri, ga wani saƙo mun samu daga wani wanda ya turo mana na saƙon faɗi da kanka ta murya, inda yake faɗan cewar wani irin mataki hukumar human rights take ɗauka musamman a waɗanda kotu take yanke musu hukunci na matsayin ajiya a gidajen yari, wanda a wani lokacin ana iya manta da mutum ma ya ɗauki wasu shekaru. Shin kuna shiga gidan yarin nan ne ku binciko irin masu matsalolin nan domin ku sada su ga kotuna a yanke musu hukunci ko kuwa?
Muna kai ziyara kuma muna zuwa mu zauna mu tattauna da waɗanda suke ciki, tunda mutane ne kamar mu, amma irin wannan a ce wai mutum an manta da shi, to gaskiya dai in ba mu ji ba ne. Amma in mun jin Allah da muna ƙoƙarin yadda za a yi mu ɗauka mishi lauya, da lauya zai tsaya masa idan wanda ya ƙorafinsa baya na ko baya zuwa, a nemo shi a tuntuɓe shi ya yadda ko ya haƙura ne ya daina bin wannan kes ɗin don a sallami shi wanda ake zargi. In kuma a'a shi ma wancan ɗin kaman baya nan, ana bin mataki na shari'a wanda kuma za a iya neman beli a bayar ga wanda in an neme shi zai iya dawo da shi wannan mutum. Sannan kuma idan wani za ga cewa shi ba da san ransa complain aka kai ƙara ba, shi ma ya ce ya yafe, ana iya haƙura da shi kansa laifin, sai kuma a bar mutum da yi wa gwamnati laifi. Duk muna yin irin wa'annan.
Duka dai waɗannan aikace-aikace da wannan ƙungiya take ta gudanarwa, Baya ga nasarori, ba za a rasa wasu ƙalubale ba wanda suke suna iya tasowa lokaci zuwa lokaci. Kamar wane irin ƙalubale wannan ƙungiya take fuskanta kenan?
Ƙalubale na farko dai rashin kuɗi da kuma rashin walwala al'umma da muke ciki da rashin abin yi. Sannan kuma ƙalubale na biyu, al'umma su gane cewa su daina gaggawar janyewa sai an kusa samun biyan buƙata ga mutum ya ce ya janye ko ba zai iya ba. Wannan shine iya ƙalubalen da muke tarawa ko muke samu.
Kamar ƙalubale musamman a za ku iya shiga wata unguwa ko kuma wani yanki na kamo mai laifi. Ba ku fuskantar kamar tirjiya daga mutanen da suke wannan unguwar kuwa?
Ai ba ma kamo mai laifi ko mu kama su da inda 'yan sanda. Dai abin da ya shafi 'yan sanda da su muke yin wannan, wanda kuma su kuma sana'a su ce kuma aikin su ne wajen yin hakan.
To baya ga nan kuma mu tafi matsaloli da suke ta faruwa a wannan ƙasa, musamman ɓangaren tsaro. A wani lokutan za ka ga cewar da yawa waɗanda ake kama da wasu laifuka. Na farko akwai rashin karatu, akwai kuma rashin kulawar da iyaye suke ba wa 'ya'yan nasu. Wani irin jan hankali za a yi ga su iyaye da kuma 'yan unguwa, musamman wani lokaci za ka ga cewar yaro tun yana ƙarami matsala kaɗan a hankali a hankali sai ta girma, bayan ta girma ma sai ta zo ta gagari kowa. Wani irin shawara za a ba iyaye, ba ma iyaye ba, tare da al'umma sauran unguwanni?
To dai wannan matsalar tsaro duk wanda dai ya shafa, ko in ce duk ɗan Najeriya ya shafe shi, kuma abin tun daga gida ne, tarbiyya ne da kuma yanayin da aka taso, sannan kuma da sa ido da iyaye kamata su dinga yi, domin duk wanda ya fada wannan damuwa ko ɗansa ya fada, to ya janyo kansa wani sabon aiki ne. A shawarce shi ne iyaye su sa ido sosai wajen yaransu ko 'ya'yansu da suke mu'amala, kuma da me suke mu'amala, akan me kuma suke mu'amala. Wannan shine a shawara ta farko.
Na'am, to bayan mun dawo kamar waɗannan matsaloli na tsaro, kamar na ba da shawarar nan da kai, wasu mutane suna ganin cewar masu ƙwacen waya, ko in ce 'yan fashin waya da makami, wanda wasu jaridu ma suke cewa, wanda wasu suke cewar a yanke musu wasu hukunci masu tsauri, wanda wasu suke cewa su a yanke musu hukunci kamar shekara 10, ko kuma majalisa ba ta zartar da wata doka a kan shi. Kamar ƙungiyar Human Rights za ta faɗa akan waɗannan?
Gaskiya da duk wanda aka samu da kashe wani akan ƙwacen waya, hukuncin sa kyan samu a masa ɗaurin rai da rai. Sannan kuma duk wanda aka samu da makami, dama a doka ma abin da ta ce ɗan fashi ne mutum, in ko biro ka riƙe ka nemi a kashe wani ko kuma ka tsorata shi ko ka birkita shi da wannan biron, kawai hukunci ne na ɗan fashi, wanda wannan shine kawai zai kawo ƙarshen wannan matsalolin, domin ta'addancin ya yi yawa, an rasa rai da yawa akan waya da kuma amfani da wuƙa. To abin ya zama babban illa ko babban matsala. Da haka son samun gwamnati ta ɗauki tsananin mataki akan duk wanda aka samu da makami, wanda ya fito ko ya to ko ya zo da shi don tsoratawa ko firgitar da wani ko don karɓar wani abin hannunsa. So wannan abu ne wanda yake ba shi da amfani kuma bai zama mai amfani ba ga tarbiyyar yara na jiha da kuma ƙasa baki ɗaya. Domin su yara su ne manyan gobe, kuma an same su da wannan matsala, kaga kenan na gaba ba mu da manya na gari. Wannan shine babban illa ko matsala.
Ma'ana ita ma dai ƙungiyar Human Rights tana goyon bayan cewa a yanke waɗannan mutane hukunci mai tsauri saboda ya zama izina ga mutanen baya.
Wannan shine daidai, in ba haka ba ai kaman ba a gyara al'umma ba kuma ba a ja musu kunne ba. Duk wanda aka samu da wannan matsalar, a ɗau mataki mai tsanani a kansu, wanda gobe wani in ya ji ko ya gani ba zai yi irin abin da wancan ya yi ba, domin abin ya fara zama inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, abin ya yi yawa sosai a cikin birnin Kano.
Duba da yanayin lokaci, duka-duka dai a nan shirin namu na Kasan 'Yancin Ka zai dakata a wannan rana, amma ku kasance da mu a kowane mako domin jin mu da bakon da muke tafa da shi. Kuna iya sauraron mu a duk inda kuke ta adireshin mu www.nagartacciya.com.ng ko kuma a shafinmu na Facebook, Instagram, Telegram mai suna Jaridar Nagartacciya. Bugu da ƙwari, kuna iya ziyartar mu a shafinmu na YouTube domin kallon shirye-shiryenmu cikin bidiyo a shafinmu Nagartacciya TV. A madadin waɗanda suka tallafa shirin ya zo gare ku ba tare da samun matsala ba, Abubakar Abdullahi Zango, Abubakar Manir Ƙofar Mata, Aminu Bashir wakilin fasaha, sai kuma ni da na shirya na gabatar, Umar Abdullahi Zango, nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.